Tsayuwar dare.
Za ka sha miya? Zalla? Har da ƙarago?
Baba, komai ya riga ya daidaita, lokaci yayi da ya kamata a ce na bayyana duk wani abin da ya kamata in bayyana, saboda a shirye nake yanzu.
Ka ce mun kawai ruwa ta sha.
Ai shuka ta riga ta yi huda. Kuma duk wata ƙofa da kake tsammani na riga na ɗaure ta da bakin ƙarfe, babu yadda za a samu masa katsinki a ciki.
Amma baka tunanin cewar akwai wata asirka mai farar ƙuba wacce da an tunkaro ƙofar za ta buɗe kanta da kanta?
Tun watan wata na san cewa za a samu baraka, shi yasa na gina rumfata da bakin ƙarfe. Na san cewa babu abin da ya sai same ni yanzu. Yanzu a tsaye nake cak da diga dige na gayi.
Na yadda da kai. Ko ma menene za ka iya? Mu ƙarasa.
Sadiya, kwana 10 ko zan yi da.
Kai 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 kai, har kwana 10? Gaskiya yayi yawa.
Sadiya, ba haka ba ne. Ke kanki kin san cewa tafiyar nan zan yi ta ne ba wai dan ina so ba. Kuma ke ya kamata a ce kin daɗe sanin dalilin da ya sa zan yi tafiyar nan. Kuma idan da wanda ya kamata a ce mun tafi tare da shi ke ce, to babu yadda zan yi. Kin haƙuri, kin ji?
To shi kenan. Allah ya kai ka lafiya. Allah ya dada kai lafiya. Allah kuma ya baka sa'ar abin da ka je nema.
Wallahi Umma, tunda ya ce min zai tafiya, nake jin zuciyata wani iri, babu daɗi.
Ba ga irin ta ba? Tun ba a je ko ina ba yanzu kin fahimci abin da nake nufi? Ai shi yasa aka ce ka bi iyayenka sai ka ga daidai.
Haka ne kan Umma. Ni ma dan kan na saba miki ne na amince da umarninki. Amma har ga Allah na so Adamu.
Kai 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 kai. Yaya haka? Ina ke ina maganar Adamu? Ai sai ki ji Allah ya fushi da ke. Kina ƙarƙashin wani, matar wani, kina maganar wani? A'a.
Ai haƙuri Umma, na yi kuskure.
To shikenan ba komai, a kiyaye gaba. Ni zan koma yanzu, ina ganin sai ki kirawo Maimuna don ta zo ta ringa taya ki zama. Kin ga zaman kaɗaicin ba daɗi, shi baya nan ba kowa a kusa, gashi nan har kin fara shiga damuwa.
Eh, dama ɗazu mun yi waya da ita. Ta ce min ita ma yau tana nan tafe.
Shikenan. Allah ya da shi lafiya. Ni zan koma.
Sadiya tana titi sai tuba kaya take tana ta zambatu, ita ba mai hankali ba ita ba.
Sadiya, me ya same ta?
Ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Bari kira yayan mahaifinta bari. Sadiya kuma akan titi. Salamu alaikum. Ai ga Sadiya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ai ita ce.
A sakamakon bincike da a gaskiya abin da ya kamata a yi shi ne, akwai wani abokina wanda shi ma likita ne, amma psychiatric doctor ne. Shi ne ya fi cancanta ya samu mata da maganin da yake daidai da irin matsalarta, saboda ta samu matsalar taɓin kai, ƙwaƙwalwarta ta taɓu.
Za ka ga hauka ganin bakinka. Za ka ga hauka ganin kunnenka. Sai na ya galgala ka, na tattaka ka.
Hajiya, abin da za a yi kenan. Alhaji sai ka fito.
Likita kuma ka tafi?
Wani a samu wani abu ne ko a ɗaure ta.
Gaskiya ka yi namijin ƙoƙari, kamata ya a jinjina maka. Saƙon da ka bani in isar maka na isar, sai dai kuma ya so ya haddasa mana fitina da rashin jituwa tsakanina da Hajiya Mero. Sai dai alhamdulillahi, cikin ikon Allah ta fahimci me ake nufi da kuma inda magana ta dosa. Amma Yanzu ga ka ga ta nan, sai ka ji daga bakinta.
Na fahimci abin da ake nufi kuma na amince, don ba zan hana ka aure ba, sai dai ina so ka zama adali, ka yi adalci a tsakaninsu. Sadiya 'yarmu ce, ita ma amaryar da za ka aura 'yarmu ce, don haka kai adalci a tsakaninsu. Kuma zan yi roƙo zuwa gare ku da a yi ƙoƙari a ringa duba halin da take ciki, a ringa waiwayarta lokaci zuwa lokaci. Kuma mu ma muna nan za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu, ma ku ci gaba da naku ƙoƙarin.
Insha Allah zan yi ƙoƙari in ga na kyautata musu tsakanin su gabaki ɗaya 100%. Na gode ya ce.
Hakikanin gaskiya, Hajiya Mero, muna godiya da irin karamci da kyautatawar da aka yi mana. Allah ya saka da alheri. Kai kuma ina roƙonka da ka tsaya ka zama mai adalci. Kai la'akari da halin da Halimatu Sadiya take ciki, kuma ka yi zartar da adalci da gaskiya a tsakaninsu, ba ka zama mara gaskiya ba.
Allah da ya taya mu riƙo gabaki ɗaya. Na gode. Amin ya rabbi.
Ita kuma Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin ya rabbi.
Yau dai Allah ya kawo mu. Kin san masu iya magana suna cewa rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ya ta ji kunya. To dai ba za ta ji ba.
Bari da ni guy, ka san ba mu da time ko?
Sosai.
Bari in baki wannan, ga 10,000 ne. Idan ba su isa ba sai a gaya mu. Na gode. Ga mu je.
Zo ki bar ruwa na soyayya, zuciyata ta daina kokawa.
So ka bar ruwa ruwa na soyayya, zuciyata ta daina kokawa. So ka bar ruwa ruwa na soyayya, zuciyata ta daina kokawa.
Ina ta girma ina tsuma, rayuwa ta sai da ke, in babu ke zan rasa raina, ki ban masaukin da zan fake, na zamo raƙumi ga akalata, zo ki ja ni da ni da ke, farin ciki na kullum ke ce.
Soyayya tunani na nace.
Na daina kokawa.
So ka bar ruwa ruwa na soyayya,
zuciyata ta daina kokawa.
Da ni da raina zan wasallta ma duka kaina naka ne. Babban masauki gado na alfarma, miya aure naka ne. Jana zandika mai halin girma, wanga zance haka ne. Soyayya yau na yau riba.
Na samu mai kyawun haiba.
Ni da kai mun daina kokawa.
Ruwa na soyayya, zuciyata ta daina kokawa.
So ka bar ruwa ruwa na soyayya, zuciya ta ta daina kokawa.
Sannu ya ɗagwas kaki kyakkyawa, burin zuciya ki zama matata, yau Bakin cikin ranki zan wanke, farin cikin kishi nake fata. Fagen kwalliya kin wuce mata, su makansu sun sani sanni yar gata mai sashewa. Ni da ke muna ta darawa.
Ruwa na soyayya, zuciya ta ta daina kokawa. Ka gani kaina yana girma, takun ka sai ta mai shigar girma. Kwakin rawa dole a sara ma, kasu ƴan maza suna ta tafa ma. So gaba na ka juya zama hidima, kai ka dace da ni sai ka yo himma. Farin ciki mai sa aishewa.
Ni da ke san ba mu rabewa.
Da ni da kai yau muna darawa.
Ruwa na soyayya,
zuciya ta ta daina kokawa.
Zo ki bar ruwa na soyayya,
zuciya ta ta daina kokawa. So ka bar ruwa na soyayya, zuciya ta ta daina kokawa. So ka bar ruwa na soyayya, zuciya ta ta daina kokawa.
Jami'a da ke idan na san bakin nan nake kamar akwai magana. Na fuskanci kuma na ba kamar na bakin ki kuma.
Sosai. Gaskiya ne.
Menene?
Ka san me?
Wait, minti ɗaya. Rikici na ci. Afo ban san muke ba. Ah. Wani. Me ke faruwa?
Ka san me? Ba don kai sauri, kai hanzari aka yi auren nan ba. Da baibayin kullin da za ka shiga. Wallahi sai ka ɗanɗana kuɗarka.
To ke suri ni ke kawo wannan magana, ni kawo wannan magana tashi tashi na kuma dan Allah na muna zaman lafiya.
Dan gani na yi kamar ka manta da zancen juna biyun da ka taɓa yi kafin mu shigo cikin gidan nan. Baka ga a lokacin duk maganar da ta zo bakina babu taunawa nake ko zofa?
To ni na ce zan miki kishiya. Ko kin ga alama zan miki?
Ya riga ya wuce, sai dai amma fa ka sani ina nan akan makana da cewa babu wata 'ya da ta isa ta shigo cikin gidan nan da sunan kishiya. Don ni a rayuwata ta duniya idan akwai abin da na tsana to kishiya.
To ni na ce zan miki kishiya. Ko kin ga alama zan miki kishiya?
To wai sani wannan mahaukaciyar in ta dawo hankalinta ko ta ce za ta dawo cikin gidan nan.
Waye ga miki to an aka hauka ana dawowa? Waye zai dawo? Ya za ta dawo? Na ta ga hankalin za ta dawo.
Ya dai kuma.
Dole da kin sa gaba na faɗi ma wallahi tallahi. Mun ta tashi ai na shiga uku ai. Ya haka kuma?
Ya dai fi.
Ai ka ci.
Haba Adamu, wai har yanzu ba za ka daina wannan dogon tunanin da kake a zuciyarka ba? Ina kake so ka jefa zuciyarka da rayuwarka? Ka dinga samun zuciyarka sanyi da imani a tattare da kai. Abin sai ya maka yawa, da wanne za ka ji, Adamu? Haba, ka dinga sanya zuciyarka, ka ɗauka wata kaddara ce da Ubangiji Allah ya kaddaro maka, amma ka samu sauƙi da adalci a zuciyarka, ka samu ka zuba zuciyarka ruwan sanyi dan kai maka huta.
Allah ba zan iya ba. Zuciyata ba masa kasa. Kullum tunanin ta nake. Na yi na cire ta daga cikin zuciyata na kasa. Na rasa abin da yake min daɗi. Ba na jin daɗin komai yanzu a duniya.
Adamu, ka ɗauka duk wannan wata jaraba ce daga Ubangiji Allah ya jarabe ka da ita. Kuma baka da wata mafita da ya wuce addu'a a tattare da rayuwarka. Kuma Adamu, ina so ka sani da cewa shi Allah idan ya jarabe ka da abu, a koda yaushe abin da za ka yi, ka yi masa godiya kuma ka ci gaba da addu'a a tattare da shi. Adamu, sai ka tashi da tsayuwar daren nan da kake yi, ka ci gaba da addu'a, ita ma ka yi mata addu'a da Allah Ubangiji don yi zuciyarka ya dawo maka ta da ita. Sa'ilin nan ni na maka alƙawari da cewa zan ci gaba da taimaka maka da addu'a Allah ya da Adamu. Sa'ilin nan mun kaddara da cewa Allah ya kaddara haka, Allah ya sa hakan ya zama mana alkhairi. Kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wato maganar gaskiya, abin da ke damun yarinyar nan yana da nasaba da makaru ƙwarai da gaske. Wato kuma idan har ba ta tsaye a kanta ba, halin da ta samu kanta a gaba sai fi na yanzu. Duk da dai la ya'lamu gaiba illallah, duk wannan ba ana yi akan zato ne, amma gaskiya tana buƙatar sai an tsaya an yi roƙon Allah sosai a kanta.
Gafata malam, sai an taya mu da addu'a.
Amin amin, ba matsala, insha Allah za a taimaka.
اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن عين لا تدمع، ومن نفس لا تشبع، ومن دعاء لا يسمع.
Salamu alaikum.
A Maimuna.
Yau dai Allah ya yi ikonsa.
Me ya faru?
Cutar da muka daɗe muna jimami yau ta zo ƙarshe.
Ban fahimce ki ba.
Sadiya ta samu lafiya don har ta yi wanka ta ci abinci, don haka Hajiya ta ce in zo in sanar da kai.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah, Allah abun godiya. Alhamdulillah.
Kuma ta ce in zo in tafi da kai.
Muje, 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 muje.
Ganin ka ne cikin nutsuwa kamar babu abin da yake damunka.
To me zai dame ni? Daga gida ma na fito.
Baka san abin da yake faruwa bane wai?
Me yake faruwa?
Me mutane suka ɗau duniya ne? Wani kyale-kyale duniya take wa mutane da har take burge su?
Kaman bayani yadda zan fuskanta, ban gane me kake nufi.
Shafa, shafa, shafa. Shafa.
Kai wallahi tallahi umma kin haɗu wallahi.
Eh?
Wallahi kin haɗu.
Ala?
Allah wallahi tallahi. Ya ke gani? Na yi gayi ko? Wallahi dan gayi ne. Dan bola ne, dan doya ne ko na haɗu. Wallahi tallahi. Kai umma kin san me nake tuna? Mu ne fa muka haukata da ita ko? Allah.
Ni na kai ka nace zo mu je gida. Ba dan mu mata da ba za.
A haba da Allah. Yanzu gashi mu lafiya mu nau. Wallahi tallahi. Har mu tafi, mu tafi. Har mu tafi. A ba hau mota mana. Kai me kake kallo na Allah? Bar wajen.
Kamar su kawai.
Ka kama mahaukaci. Yara ne ko?
Maka moto. Ka tashi motar mana.
Yusuf. Me? Ina cikin mota za ka zo ka daina ma hankali.
Mota
Yi wallahi.
Shafa mai, shafa mai.
Wallahi ya ja wallahi.
Shafa mai shi ma.
Ni gwara in shafa abuna wallahi tallahi.
Lafiya kuwa?
In kai wa umma ta rashin mutunci wallahi sai na ma dukan goshi wallahi. Mu muka haukata ta wallahi.
Wace ce?
Wata yarinyar matar da na tashi ya aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Buguzun buguzun da ta lafiya. Buguzun buguzun da lafiya. Buguzun buguzun da lafiya. Buguzun buguzun da lafiya.
Lafiya.
Haka damun wannan al'amarin ya kasance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaji wannan shine abin da ya faru abokina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya kamata mutane su ji tsoron Allah. Na ga darasin da yau ya girgiza mun zuciya ya tsorata ni.
Na gode Abubakar, bari in shiga gida na shirin.
Ai ni ma gidan zan yi.
Gidan za
Eh, mu je can.
Da ƙarfi na nake tafiya.
Allah abu.
Ka san an ce ai somu somun hauka wai zub da yawo.
Eh, haka.
Amma ni fa ba haukan zan ba, kuma ban zubar da yawun ba. Ka gane?
Dama,
Wato kiran da anti ta yi mu. Ina ganin Allah yadda sai dan ce Allah ya dai ba mu sa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Saboda wani aure take so ta hada tsakanina da ita da wata 'yar gidan ƙawarta.
Aure?
Yi wallahi.
Muna fama da wannan al'amarin mun rasa yadda za a yi mu warware shi, kuma ka ɗauko magana aure. Kai ma ka san yadda ake fama da Farida.
To kai yanzu in tambaye ka, ai wannan auren shine zai sa in aure Farida ai. Saboda idan aka yi shi kakanmu ta yanke sa'a, ko kuma in ce kakata, dan kuɗi ne za su sauka masu yawa wallahi.
Kamar yaya? Kai Kakanmu ta yanke
Wallahi tallahi. Waɗansu billions of naira ne za su sauka. Dan wannan ɗan bumburutun da muke ai sai a hankali. Dama ba riƙe mi
Ba mu ai ba harkar ciwa-ciwa, sai dai mu buɗe gidan mai.
Gidajen mai.
To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin ya rabbi gari kaji.
Kin ga irin wulakancin da Sadiya ta yi mana kuwa? Ta ni da ka ba dan Allah a gaban wannan wawan saurayin nata. Wannan ai wulakanci ne da cin mutunci wallahi tallahi. Abadan Allah dan Annabi.
Daɗi na da gobe saurin zuwa, kwantar da hankalinka.
Ta yaya?
Kar ka samu damuwa, sha kuruminka. Ai in ta san wata ai bata san wata ba.
A hawa.
A'a. Haba. Allah ko ina tausayin yariyar nan. Billahi lazi. Amma ko? Je kai sabga gaban ka.
Ba matsala umma.
Barni da ita. Ai wannan dariyar da ne ba za ta tashi a banza ba.
Wallahi kin san hankali ya dan fara kwanciya mu bari in je. In sallami wancan.
Dan albarka. Dan da ya san sirrin uwarshi. Amma ina fatan kawon kota da yawa.
Ah, umma ai faɗi ma ba ta baki. Wankin ƙare dangi ne mata wallahi.
Allah kai.
Allah.
Hannawa.
Naira 5,700,000.
Miliyan 5.
Umma, ya haka kada makota su ji mana.
To menene? Abin farin ciki. Ba wata matsala.
Allah sarki naira.
Yanzu ka ga kaso na ya tashi kenan 2,850,000.
Kai umma. Har yanzu mu da sauran lissafin na kwalaki.
A tunan
Naira. Bai sanya nishaɗi cikin nutsuwa. To yanzu kin sai da rai? Za ki ƙara hankaɗin mu akawun nan banki ne sai in hankaɗa miki hajji ki ciki.
Wacce na baka fa nambar tun wacce.
Kin san kuɗi sun sauka ba a zama da waya ne.
Yusuf. Wato ba dan na shiga na fita ba har shine kake zaka samu damar ma wani da zaka ci amana ta tukunna?
Kuma gaskiya ki dai gyara bakin ki ba haka ya kamata ki ce mu.
To wallahi barkaji tun da wuri miliyan na 4 kai ka tura min su cikin banki. In ba haka ba wallahi tallahi sai na yi maka makarkashar da ba za ka taɓa tunani ba. Sai na baka ba mamaki wallahi.
Umma ba dai na yi cuta ba dai mun dai yi cuta mun haɗa baki dai mun yi. Amma kuma shikenan mutum dan Allah ko 1,000 na samu a gidan nan tare muke da ba yau kaɗai dan na ce miki zan tura miki naira miliyan 3 ni in ɗauki miliyan 5 saboda mun samu miliyan 8 amma ke sai ki ce komai sai an yi da ba daidai. Bayan ni nake shan wahalar nan na ni na san yadda nake kuɗin suke fitowa. Ni gaskiya
Kai magana nake maka. Me kace?
In ce zan tura.
Ka ci abin da zaka ci a cikin gidan ni fita za.
Kawai mutum duk kuɗin da ya samu kawai da gin wannan ni kawai shi kenan ni sai in zauna a haka sai ka ce wani maloho. Gaskiya ba zai yi wallahi wallahi miliyan 3 ma kawai ita zan tura miki wallahi tallahi. Dalla malam karɓa da ni kai ma dalla ba zan zo ba.
Eh, tururuwa mai ciki. An gama. Eh. Kai! Yare! Za ku sami yatsa a kan rufin, to buƙatar ku za ta biya. An gama.
Yanzu Abubakar ya gaya min an ga mijinki ya haukace yana tauka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijina hauka
Yanzu nan yake gaya min a titi ko ina yana surutu.
a titi baka ce.
Wallahi kin ji abin da ya faru ki.
Tashi ka je an yafe mu. Allah ya yafe mana gabaki ɗaya.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, na gode, Allah saka da alhajiya, na gode, na gode.
Allah mai iko. A lokacin da ya so, haka kan duk wanda ya so. Har yanzu kana jin kana son ta, kuma za ka iya auren ta?
To Hajiya, ai kin san damar sayarwa ita ake wa zane. Kuma da abu mai kyau Na ƙwarai ba a samun shi da sauƙi. Na tsaya tsayin daka, na yi tsayuwar murhu, kuma na yi tsayuwar dare, kuma na ɗaukar kaina alƙawarin cewa har abada ba zan daina ba har ƙarshen raina. Babban burina a rayuwa shine mallake ta, ta zama matata. Ina son ta da aure in har ta amince.
Shikenan. Na baka ita duniya da lahira, na baka aurenta. Allah ya sanya ta alkhairi.
Amarsu ta ango.
Wanda babbar riba mai yin ta ba zai taɓe ba, mun ga batu ba ƙarya ne ba. Ka so a so ka ne soyayya.
Alhaji, wato abin da ya sa na kira ka shine saboda abubuwa da yawa sun faru na kurakurai daga gare ni, kuma na gane gaskiya, kuma akan irin abubuwan da na yi maka wanda ban yi daidai ba shine nake roƙon alfarma ka dubi girman Allah ka yafe min laifin da na yi kuskure.
Allah sarkin gaskiya. Hajiya Mairo, abin da ya sa dama ko ganin turjiya akan duk wannan shiri naku, saboda kar mu jefa yarinyar nan a wani wadi. To kadara ta riga fata. To amma tunda kun gane gaskiya, kun fahimce ta, ba komai. Na yi muku afuwa, na yafe muku. Allah ya yafe mu gaba ɗaya.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara dattako, Allah ya ƙara zuri'a.
Amin summa amin.
Sadiya, babu abin da za mu ci wa Allah sai godiya da ya haɗa mana farin ciki a lokaci guda kuma a guri guda. Allah abin godiya.
Godiya ta tabbata ga Allah. Amma ban fuskanci ma'anar maganar ka.
To ya bani ki, sannan kuma ya bani aiki Petroleum Technology Development Fund. Wannan ne farin ciki, farin cikin ba zai misalta ba.
Haka ne, dama an ce mahaƙurci mawadaci.
Gaskiya ne, na yi haƙuri kuma na ga wadata. Mu ma sai mun yi haƙuri a aure domin wadata.
Kalli idon shi. Good, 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 good.
Tsayuwar dare riba ce, me na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba. Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Haƙuri gwadaban dace, na yi nazari na tantance, tafiya mai nisa sai an jure an jajirce, ba na raba ɗai kan tsayuwar dare na ga akwai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace, mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba. Ka zama hadari ka tafi sak, kada kai juyowa, shi za ya fi kyau dan ka zage kuma kai jajircewa. Komai ka buƙata ka nufo Allah zai amsawa, mai yin bacci ba zai kai mai tafiya isha samu ba.
Tsayuwar dare riba ce, me na ta zai dace,
mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Zancen ki yana ƙarfafa gwiwata in bar wasa, zan ja ɗamara don in zamo zakara a fagen gasa. Tsayuwar dare tabbas da garaɓasa kuma zan kwasa, zan jure yabo da roƙon Rabbi ba zan kuma ƙosa ba.
Mana amfani yau ga mu cikin jin daɗi, mun iske rabo babba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace.
Mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba. E, tsayuwar dare riba ce, mai na ta zai dace. Mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Tsayuwar dare riba ce, mai yi na ta zai dace. Mai miƙa buƙata gun Allah ba zai koka ba.
Tsayuwar dare babbar riba, mai yin ta ba zai taɓe ba. Mun batu ba ƙarya ne ba. Ka so a so ka ne soyayya, ban canza zancen ko manufa ba. Kuma ya samu akwai sila ta sa cikin bayanin ban yi ƙarya ba. Ni tsayuwar dare ta mini komai dan ban yi roƙo kuma na rasa ba. Tsayuwar dare riba babba, mai hankali ke ganewa. Tsayuwar dare babbar riba, mai yin ta ba zai taɓe ba. Mun batu ba ƙarya ne ba. Ka so a so ka ne soyayya, ban canza zancen ko manufa ba. Kuma ya samu akwai sila ta sa cikin bayanin.